Gwamnatin tarayya ta buɗe asibitin koyar da likitoci wanda aka sa wa suna Malam Aminu Kano a shekarar 1988 a Kano, Nigeria. Katafaren asibiti ne mai gadajen kwantar da masu jinya fiye da 800. Gwamnatin tarayya ta kafa asibitin ne domin cimma wasu burika guda uku. Burukan su ne koyar da aikin likita da yin bincike akan sha'anin kiwon lafiya da kuma kula da marasa lafiya da nufin warkar da su. Asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya yi fice wajen warkar da masu fama da cututtuka iri daban-daban. Asibitin yana da sassa da ke da ƙwararru wajen warkar da cututtuka fiye da 20. Kuma daga dukkan alamu, wannan asibiti ya fi sauran asibitocin horar da likitoci yawan manyan ƙwararrun likitoci a arewacin ƙasar nan. Yana da irin waɗannan manyan likitoci har 200. Wannan katafaren asibiti yana da ɗakin kula da waɗanda ke jinya tare da samun kula ba dare ba rana, wato ICU. Ɗakin yana da gadaje irin na zamani da na'urorin kula da marasa lafiyar da aka kwantar a cikin irin wannan ɗaki kamar yadda suke a manyan ƙasashe na duniya. Ga Evelyn, uwar gidan Mrs. Agu, babban malamar jinyar da ke kula da ɗakin, za ta yi bayani.
Intensive care unit a ma'ana wuri ne dai da ake duba marasa lafiya masu tsanani, amma kuma da duk tsananin jikin, tunda muna da ma'aikata da suka gwanance duba irin wayannan conditions ɗin, sun ƙware da wannan aiki da injina, ana samun ana cin nasara akan wani in dai aka zo akan lokaci. Dan shi nan ɗakin, in dai mutum zai zo da wuri, in aka gano abin da in Allah da aga cin nasara, patient zai fita. Amma ba sai an gama yawo, yawanci sai an gama yawo daga wannan private zuwa wannan private, wannan general, a zagaya, sai jikin mutum ya riga ya ji jiki sannan a kawo shi ICU. To kamar guda ɗaya akwai ana ce mata mechanical ventilator. To wannan na'ura ce da take taimakawa wajen numfashi. Akwai kuma wata injin da take yin allura.
To injin da kanshi za
Da allura aka sa, setawa ake a sa allura. Dama misali kamar duk awa za a ba marasa lafiya.